Yanzu wata ɓaramɓarama ce cikin Sahihul Bukhari cewa wai wani sahabi daga cikin sahabbai ya je gidan manzon Allah, tare da shi aka kwana a ɗaki saboda ya ruwaito hadisi ya ga yaya manzon Allah ke nafila, kuma tare da matan manzon Allah, tare da matan manzon Allah. Sai aka ce ai abun ga uwan mahaifiyar shi ce. Bari mu karanta wurin. Abdullahi bin Abbas ne. Shi ya je wajen Maimuna, ‘yan uwan mahaifiyar shi, sai aka ce da shi aka kwana cikin ɗaki tare da Maimunan da shi saboda ya ga wai yadda manzo Allah ke yin nafilar dare. Ruwaito hadisi ne je Abdullahi bin Abbas. Shi ne za mu karanta yanzu. Aka ce ai ka san ai cewa ai dalilin yana yaro. Bari dai mu je kan hadisin. Wato a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na dubu ɗaya a'a 117. Hadisi na 117. An Ibn Abbasin qal, ya ce bittu fi baiti khalati Maimunata bint al-Haris zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace na kwana ɗakin ƴan uwan mahaifiyata Maimuna ya Haris, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam inda, alhali manzon Allah kuma ran nan ɗakin ta yake, fi lailati, ran nan daren ta ne, yana ɗakin ta nan ya kwana. Fa sallan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-isha'a, sai manzon Allah bayan yayi sallar isha'i, summa ja'a ila manzilihi, sai ya dawo gida kenan. Da ya dawo gida ɗakin ita wannan Maimuna, fa salla arba'a raka'atin, sai ya sallar raka'o'i guda huɗu, sun manama, sannan ya yi bacci. Sun maƙama, sannan sai ya tashi. Sun maƙala, sai manzo Allah ya tambaya ce na mal ghulaymu, ya ce wannan yaro ya yi bacci kuwa da daddare? Aw kalimatan tushbihuha, ko kuma wata kalma ya faɗi wai wadda ta yi kama da wannan. Ya ce tabbas yaron nan ya yi bacci ne. Ya ce haka na ji kamar ya ce, ya ce na ko kuma wata kalma da wadda ta yi kama da wannan, haka ya ce a cikin hadisin. Ina fata an gane. Ya ce fa qumtu, sun makama, sai ta ce, ya ce fa qumtu, sai na tashi, in ji shi Abdullahi bin Abbas, an ya sarihi, ya ce faja'alani an yamini, sai na canza wuri, na tashi daga ɓangaren hagu na koma ɓangaren dama. Fa salla khamsa raka'atin, sai manzon Allah ya sallar raka'o'i guda biyar. Sun masalla raka'atai, sannan sai ya dawo ya sallar raka'o'i guda biyu. Sun manama, sannan ya bacci, hatta sami'tu atidatu au khatidatu, har na ji ƙarar lumfashin shi a hankali, alama cewa bacci ya ɗauke shi. Sun kharaja ila salati, sannan daga baya sai ya tashi ya tafi masallaci. Saurara ka ji. Shi ho wannan da aka ce ya kwana ne ɗakin manzon Allah kuma tare da matan manzon Allah, wai dalili yana da wato ya uwan mahaifiyar shi ce, ya kwana tare da manzon Allah a ɗaki dan ya ruwaito hadisi. Kuma wannan misali zaka gane shi ya mallaki hankalin shi tunda har zuwa ya ruwaito abu na addini wanda zai zo ya koyawa al'umma, kuma a ci gaba da yin shi a yadda haka ne ya ruwaito daidai ne, a ta aiki da abin har tashin kiyama.
Ya mallaki hankalin shi. Ya mallaki hankalin shi.
Kuma shi wannan abun ƙaryata ayar Qur'ani ne ta Suratul Nisa'i, kuma abun ya faru ne bayan hijira da shekara 8. Sannan an sabkar da Suratul Nisa'i, don ita Suratul Nisa'i an ce ta sabka ne bayan hijira da shekara 5, haka suka ruwaito mana. To kenan yanzu kaga a lokacin ita Suratul Nisa'i ta yi shekara 3 da saukarwa, kuma a cikin Suratul Nisa'i ne Allah ya ce ko da yaro bai isa mafarki ba, Allah ya ce an bashi lokuta uku kada ya shiga inda mahaifiyar shi take sai ya nemi izini. Mahaifiyar shi ma, ba wai wani ba, haka nan ya zo. Ku gane karatun nan. Mu karanta aye da ta ce ya ayyuhal ladzina amanu liyastazinkum allazina malakat aymanukum wallazina lam yablughul hulma, Suratul Nuri. Suratul Nuri, haka nace ai Suratul Nuri nace da mako.
Nisa'i kan.
Suratul Nuri nake son ce. Suratul Nuri ta sauka ne aka ce bayan hijira da shekara 8 da shekara 5, bayan hijira da shekara 5. Shi kuma wannan abun ya faru bayan hijira da shekara 8. Kenan wannan ayar lokacin ta sauka. Ita wannan ayar ta Suratul Nuri cewa ta liyastazinkum allazina malakat aymanukum, Cewa duk waɗanda suke bayan ku ne su nemi izini, wallazina lam yablughul huluma minkum salasa marratin, da yaran ma da ba su isa mafarki ba, lokuta guda uku in za su shiga wurin uwayensu ma sai sun nemi izini.
Ƙwarai kuwa.
Sai aka ce lokaci na ɗaya, min qabli salatil fajri, kafin ai sallah asuba, wahina tad'una siyabakum min az-zahirati, da daidai wajejen azhar.
Ƙwarai kuwa.
Sai aka ce wa min ba'di salatul isha, da kuma bayan sallar isha. Sai aka ce to wannan lokutan ƴaƴan kuma waɗanda kuka haihuwa aka ce kar su shiga sai sun nemi izini, sannan su yi sallama, in an ba su izini sai su shiga, sai su yi uzurin da za su yi, sai su dawo.
Ƙwarai ku.
To wannan kuma sai aka ce wai ita matan manzon Allah wai ƴan uwan mahaifiyar shi ce, shi yasa ya zo ya kwana tare da ita a ɗaki tare da manzon Allah, sahabin manzon Allah ne Abdullahi bin Abbas, wai saboda ya ruwaito hadisi.
To.
Kuma a tsarin abin sai aka nuna maka shi bai yi bacci ba har gari ya waye, saboda duk abin da annabi ya abin ya faɗe shi. Ya ce na farko da ya shigo ya raka'a kaza, sannan ya kwanta ya bacci, ya ce har yana jin ƙarar lumfashin shi sadda Ya sadda yake bacci.
yake bacci.
Duk abin da aka yi gabaki ɗaya a wannan daren, to idon shi biyu ya ce da kwananta ne. Shi manzo Allah yana ɗaki.
Har ya tashi ta masallaci.
Eh, har ya tashi ya ce masallaci yana wurin, har manzo Allah ya riƙa tambaya na cewa yaron na yayi bacci kuwa? Eh?
To.
Kawai fa shiri ne, ƙarya ce fa aka shirya.
A Shiri ne.
Ba a yi abun ba, ba inda aka taɓa shi. Wannan bai da alaƙa da ɗabi'an manzon Allah, a ce manzon Allah ya zo ya kwana da wani a cikin ɗakin shi. Babu wannan abun, ba zai yiwu ba.
Kowa ya ma abin bai yiwa.
Bai yiwuwa. Amma yanzu da ka ce wannan abun ƙarya ne, sai a ce ai ka ƙaryata manzon Allah.
Ƙwarai ko.
Hmm?
To.
Kuma abin da nake mamaki shi yanzu wannan aya da manzon Allah ya ce in za a shiga ɗaki yara sai sun nemi izini, ko da wanda ba su isa mafarki ba, wanda suka isa mafarki su a kowane lokaci ne ma sai sun nemi izini, su kuma ƙananan yara aka ce lokuta ne guda uku. Shi manzo Allah shi ba zai yi aiki da wannan aya ba? Ya kawo muku ne kuku yi, shi bai yi aiki da ita ba?
Ƙwarai ko.
Ya kamata mu gane shi ya kawo ayan nan bai aiki da ita ba, kin yi yayi. Shi ne farko za mu ga ya aiki da aya sai duniya ta yi aiki da ita.
Ƙwarai ko.
Hmm? To wannan shiri ne kawai, labari ne kawai mai Bukhari ya zanna ya shirya abun shi.
Gaskiya ne.
Amma kana karanta tsarin kasan abun bai yi kama da tsarin manzon Allah ba. Shi da Allah ya ce idan ma za su tambayi wani abu, wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab.
Ƙwarai.
Allah ya ce sahabbai in za su tambayi abu to su tambaya ta bayan shamaki. Hmm?
Ƙwarai ko.
Ba magana su shiga ɗaki ba a rufe ɗaki da su a kwana ciki ba. Tambaya abu ma sai sun tambaya. Amma Abdullahi bin Abbas ka ce mai ya je ya kwana ɗakin yan uwan mahaifiyar shi tare da manzon Allah a ɗaki. Hmm? To wannan mu ba wai maganar musulmi ba, mu waɗanda ba musulmi ba ma ba mu san suna wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Bari in ga maka, maguzawa mu ba mu san suna haka ba.
Bai yiwa.
Maguzawa ma ba mu san suna yin haka ba. Kuma ni abin da ke tambaya shine, shin tunda kun ce ai akwai matan da yawa ciki, shin yaron in dan uwanta ne bai ta ya ɗakin wata ya kwana, tunda shi manzo Allah ran nan ɗakin yake?
Ƙwarai ko.
Eh? Tunda ɗakin yake bai ta wani wuri ya kwana? Kuma shi a tsarin manzon Allah ma Allah yana gaya mana buyut gidaje ne gare shi, amma in suna bada tarihin abun sai ka ji abun ya ƙi yin kama da gidaje, tunda shi Allah ya ce la tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga gidajen annabi, kenan annabi ɗakuna gare shi da yawa.
Ƙwarai
Amma sai ka ji an kawo tsari ana ta cewa rabon kwana yake isar da bai da lahiya ma haka aka riƙa ɗaukar shi yana cikin jinya ajali, a kai shi wannan ɗaki ya kwana, a kai shi nan, har ya roƙe sai ya ce da Allah ku kai ni ɗakin Aisha ku ƙyale ni. Haka zaka ji tana tsarin abun. Tsari zaka ji suna yi na talauci, ba irin gidan manzon Allah ba yanda Allah yake faɗi a Qur'ani. Zaka ji gidajen manzon Allah a Qur'ani sun sha bamban da irin labaran da ake baka a hadisi. Yanayin wadatan manzon Allah da yanayin faɗin ƙarfin mulkin shi da ƙarfin faɗa a jidin shi da biyayya ga sahabban shi, zaka ji ya sha bamban da na hadisi.
Ƙwarai ko.
Yanzu wannan abin da aka karanta mana kwanaki wanda na kunna nan na zancen cewa akan kuɗin cefa ne matan shi sun tsare shi ya ƙi hita, har wasu daga cikin sahabban shi Abubakar da Umar suka shigo cikin gidan, suka zo suna shiga tsakanin shi da matan shi. Yanzu a tarihin da Allah ke baka a Qur'ani na wadata shi yayi kama da mai arziki? To su ma kuma a wani tarihin gefe inda zaka gane tuka da warwara ce, ai za su riƙa baka labarin cewa su Sayyidina Abubakar din manyan masu kuɗi ne, amma sun kasa ɗaukar mai da waniya.
Gaskiya ne.
Laraba mu da tatsuniya.
Amin.
Yake wannan tatsuniya alaramma. To alaramma.
La.